Jamila Siyoji Adam ɗauke da labaran ƙasa da na ƙetare.
To a cikin labaran za ku ji cewa ƙungiyar ASUU ta janye yajin aikin watanni 9. 'Yan bindiga sun yi garkuwa da wani ɗan kasuwa a nan jihar Kano. Jihar Kwara ta sanya dokar kulle sakamakon sake bullar annobar corona karo na biyu. Da ƙetare kuwa, shugaba Trump ya yi watsi da ƙudurin tallafin rage raɗaɗin corona. Mai sauraron, Assalamu alaikum. Yau dai muna 8 ga watan Jumada Ula shekara ta 1442 bayan hijiran fiyayyen halitta, wanda ya daidai da 23 ga watan Disamba shekarar 2020 miladiya. Sai a gyara zama domin jin cikakkun labaran. Ƙungiyar malaman jami'o'i ta ƙasa ASUU ta janye yajin aikin da ta tsunduma tun a watan Maris. Shugaban ƙungiyar na ƙasa Biodun Ogunyemi ya sanar da haka da safiyar yau lokacin wani taro da ƙungiyar ta shirya a birnin Abuja. Ogunyemi ya yi gargaɗin cewa ƙungiyar za ta iya komawa yajin aiki ba tare da ta sanar ba idan har gwamnati ta gaza cika yarjejeniyar da aka cimma da ƙungiyar. Yana mai cewa buɗe manyan makarantun a yanzu ya rataye ne kan gwamnatin tarayya da majalisar dattawa ta ƙasa duba da dawowar annobar corona. Shugaban ƙungiyar ya bayyana cewa malaman jami'o'i na tausaya wa ɗalibai da suka ɗauka tamkar nasu yaran, inda ya bayyana cewa idan har za a samu biyan buƙata a gaba, sadaukarwarsu ba za ta faɗi a banza ba. Shugaban ƙasa Muhammadu Buhari yana jagorantar taron majalisar zartaswa na mako-mako a halin yanzu. Duk da dai ana gudanar da taron ta kafar intanet ta allon gani gaka a fadar gwamnati ta Villa da ke birnin Abuja. Yayin da wasu ministoci suka halarci taron a zahiri, wasu kuwa ta kafar allon suka halarta daga ofisoshinsu. A makon da ya gabata dai shugaba Buhari ya halarci taron majalisar zartaswa ne ta kafar allon gani gaka a mahaifarsa da ke Daura na jihar Katsina. Wasu da ake zargin 'yan bindiga ne sun kai farmaki karamar hukumar Minjibir a daren jiya, inda suka cinna wa motar 'yan sanda da ke aikin sintiri wuta tare da yin garkuwa da wani ɗan kasuwa, Alhaji Abdullahi Carlos. Wani shaidan gani da ido a yankin, Turmizi Iliyasu, ya shaida wakilin Abdulmumin Abubakar Tsanyawa cewar maharan sun yi ta harbin kan mai uwa da wabi, inda suka ɗau tsawon sa'o'i 3 a daren jiya Talata. Ya ƙara da cewa masu garkuwar ba su tuntuɓi iyalan mutumin da suka sace ba, balle su nemi kuɗin fansa, inda ya ƙara da cewa ba a samu asarar rayuka ba.
Cikin dare jiya akalla sun ɗauki wajen awa 3 suna wannan harba-harban, tun ƙarfe 2 saura na har wajen 3 da minti 40 ana ta harba-harba a cikin gari. Da safe sai muka waye gari cewa an sace ɗaya daga cikin manyan ka sami raunuka, illa iyaka dai kafin su kai ga shi sace shi Alhaji Abdullahi, sun hahaura gidajen makotansa domin ba su san gidan kai tsaye ba, sai da suka yi ta bibiyar gidaje tukunna. Illa iyaka dai sun ƙone motar a division na Minjibir ɗin ta 'yan sanda.
Kakakin rundunar sanda ta jihar Kano DSP Abdullahi Haruna Kiyawa ya shaidawa cewa har yanzu bai kai ga samun labarin faruwar lamarin ba lokacin hada wannan rahoto. Wata mata ta rasa ranta a jiya Talata sakamakon harsashi da wani jami'in tsaro ya harba a Asaban jihar Delta. Wasu shaidun gani da ido sun bayyana cewa jami'an tsaron sun biyo wasu mutane biyu a mota, inda kwatsam jami'in ya buɗe musu wuta kan hanya. Sai dai kuma aka yi rashin sa'a, matar na gefe tana siyar da kaya, harsashin ya taɓa ta kuma nan take rai ya halinsa. Jami'in tsaro na Operation Delta Hawk David Tonwe ya tabbatar da faruwar wannan lamari. Ya kara da cewa jami'an tsaron na bin wata mota ce da bata da lamba bayan da direban motar ya ki tsayawa. Hukumar tsaro ta farin kaya ta faɗakar da 'yan Najeriya game da shirye-shiryen da wasu makiyan ƙasa ke yi na ƙaddamar da hare-haren ta'addanci a wuraren da ke da muhimmancin kayayyakin more rayuwa, sai wuraren ibada da kuma wuraren shaƙatawa a lokacin bukukuwan Kirsimeti da sabuwar shekara. Sanarwar ta ce za a ƙaddamar da hare-haren ta hanyar amfani da abubuwa masu fashewa da harin ƙunar baƙin wake da kuma amfani da makamai. Mai magana da hukumar ta DSS Dr. Peter Afunanya a cikin wata sanarwa da ya fitar ya tabbatar da 'yan Najeriya cewa jami'an tsaro sun ɗauki matakan daƙile wannan makirci, wanda a cewarsa an yi shi ne domin dakushe ƙoƙarin gwamnati na inganta tsaron al'ummar ƙasa. Hukumar DSS ta yi kira ga 'yan Najeriya da su kula sosai tare kuma da Kuwa ƙudurin dokar neman tsaurara hukunci akan masu cin zarafi ya tsallake karatu na farko a majalisar dokokin jihar Taraba. Shugaban majalisa Joseph Kunini, wanda ya gabatar da ƙudurin, shine ya bayyana haka lokacin da ya zanta da manema labarai a Jalingo.
A cewar shugaban majalisar, ya ce idan aka zartar da ƙudurin, to ya zama doka, zai taimakawa wajen rage cin zarafi da rikicin siyasa a jihar. Kasancewar masu laifin za su fuskanci ɗaurin shekaru 14 a gidan gyaran hali ba tare da biyan tara ba. Kunini ya ƙara da cewa abin damuwa ne da kalaman ɓatanci yake ƙara ta'azzara a kowane lokaci. Gwamnatin jihar Kwara ta sanya dokar kulle a jihar daga 12 na dare zuwa ƙarfe 4 na asubahi, farawa daga ranar Alhamis 24 ga watan Disamban shekarar 2020. Dokar dai na kunshe ne a cikin sabbin ƙa'idojin da aka fitar na kare yaduwar cutar corona. Da yake bayyana kayi Lorin, kwamishinan lafiya na jihar Dr. Raji Razak, wanda shine shugaban kwamitin yaƙi da cutar COVID-19, ya ce dokar kullen zai kasance ƙwarya-ƙwarya ne daga 12 zuwa ƙarfe 4 na asubahi har sai abin da hali ya yi. Wasu daga cikin dokar sun haɗar da sanya takunkumin fuska yayin da aka dakatar da tarurruka irin su zuwa gidan rawa da bukukuwa da wuraren ibada da sauransu har sai abin da hali ya yi. To a ɓangaren lafiya kuwa, shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya tsawaita wa'adin aikin kwamitin karta kwana na fadar shugaban ƙasa kan yaƙi da annobar COVID-19 har zuwa watan Maris ɗin baɗi. Shugaban ya bayyana amincewar ne a jiya Talata a taron da ya yi da mambobin kwamitin na fadar shugaban ƙasa da ke Abuja. A yayin taron, shugaba Buhari ya karɓi rahoton ƙarshen shekara na kwamitin wanda sakataren gwamnatin tarayya Boss Mustapha ke jagoranta. Kazalika shugaban ya ce an tsawaita wa'adin aikin kwamitin na karta kwana na watanni 3, la'akari da yadda ake samun karuwar masu ɗauke da cutar da kuma neman allurar rigakafin cutar. Shugaban ƙasar ya ce rahotanni na baya-bayan nan sun nuna cewa Najeriya na fuskantar karuwar waɗanda aka tabbatar sun kamu da cutar ta COVID-19, lamarin da ya kama da kashi na biyu na cutar da aka samu a wasu ƙasashen duniya. Kana kuma ya ce ƙasar nan ba za ta sake a samu akasin nasarorin da ta samu a watanni 9 da suka gabata ba. To kada duk shafa, labaran na zuwar muku ne kai tsaye daga nan mita 93.1, kuma kuna damar da za ku bayyana ra'ayin ku kan labaran da muke kawo muku. Shafukanmu na sada zumunta Facebook da kuma WhatsApp. Idan muka leƙa ƙasashen ƙetare kuwa, shugaba Donald Trump na ƙasar Amurka ya yi watsi da ƙudurin tallafawa Amurkawa domin rage musu raɗaɗin annobar COVID-19 da Majalisar Dokokin ƙasar ta amince da shi. Ya bayyana ƙudurin a matsayin wani abin kunya mai kama da kullin siyasa da aka shirya masa wata guda kafin ya sauka daga kan gadon mulkin ƙasar a lokacin da miliyoyin Amurkawa ke fama da barkewar annobar. Shugaban ƙasar ya furta waɗannan kalamai ne ta cikin wani saƙon murya da aka ɗauka wanda aka gabatar da shi a fadar White House, sannan kuma aka watsa shi a shafin Twitter. Hakan da ya faru ne kwana ɗaya kacal bayan da 'yan jam'iyyarsa ta Republican da Democrat a ƙarshe suka amince da ba da tallafin dala biliyan 900 da nufin tallafawa Amurkawa. To a wani labarin kuwa, an harbe wasu 'yan sanda uku har lahira tare da raunata wani a tsakiyar Faransa da safiyar yau bayan da aka kira su zuwa kwantar da wani hargitsi cikin gida, na cewar wasu majiyoyi na ofishin mai gabatar da kara. An dai fara farautar wanda ake zargin da kai harin ana bibiyar wani mutum ne mai shekaru 48 wanda ya tsere daga wurin da abin ya faru. An harbe jami'in ne yayin da suke yunkurin ceton wata mata a wani ƙauye kusa da St. Jos da ke kudu da birnin Clermont Ferrand. 'Yan sanda sun isa gidan bayan ƙarfe 12 inda aka yi ta harbe-harbe.
Yanzu kuma sai bayanin harkokin kasuwanci.
Farashin iskar gas wanda ake amfani da ita wajen yin girki da ake sayarwa 'yan kasuwa a faɗin ƙasar nan ya tashi sama da kashi 20 cikin 100 a cikin wata ɗaya da ya gabata, a yayin da masu amfani da shi ke biyan duk yadda farashin ya kasance. Ita kuwa darajar naira ta faɗi warwas a ranar 30 ga watan da ya gabata zuwa naira 500 akan kowace dala guda. Na cewa masu jigilar iskar gas ɗin da kuma rarraba shi sun ƙara masa kuɗi, wanda hakan ya haddasa tashinsa a sassa daban-daban na ƙasar nan. Wani kamfanin samar da iskar gas a Lagos yana cikin na cika tukunyar iskar gas mai nauyin kilogram 12.5 akan naira 4,000 a jiya Talata, a maimakon naira 3,200 da ya riƙa sayarwa a watan Nuwamban da ya gabata.
Ga labaran nishadantarwa.
Wata kotun shari'ar Musulunci da ke zamanta a nan Kano ta bayar da umarnin a kamo sanannen mawaƙin siyasan nan Dauda Kahutu Rarara kan ɓoye matar aure. Jaridar Reuters ta bayyana cewa alkalin da ke jagorantar shari'a Ibrahim Sarkiyola shine ya bayar da wannan umarnin kamo mawaƙin saboda kin bayyana Da farko dai kotun ta aiki wa Rara sammaci kan ya bayyana a gabanta a ranar 22 ga watan Disamban shekarar 2020 saboda tuhumar da ake masa na ɓoye matar aure ba bisa ka'ida ba. Mijin matar mai suna Abdulkadir Inuwa ne ya shigar da karan, yana neman a bi masa haƙƙinsa a kotun musulunci. A wani labarin kuwa, rahotanni sun bayyana cewa Allah ya yi wa mahaifin jarumar masana'antar Kannywood Safiya Musa rasuwa.
Za ku saurari labarin wasanni.
Dan wasan gaba na ƙungiyar ƙwallon kafa ta Lyon Musa Dembele ya karya hannu a lokacin da yake ɗaukar horo, wanda hakan yasa ba zai buga wasan ƙarshe da ƙungiyar mai buga gasar League Mark daraja ta ɗaya ba, wanda za a buga. Dan kafa ta Lyon ita ce a mataki na biyu a kan teburin gasar ƙasar Faransa, inda za ta kara tsakaninta da Natal a yau Laraba. Kungiyar ta ce dan wasan mai shekaru 24 ya karya hannu a ranar Litinin, amma bata faɗi tsawon lokacin da zai yana jinya ba. Sai dai mai horaswa Rudi ya faɗa a taron manema labarai cewa yana tsammanin dole ne a yi ma ɗan wasan tiyata. Ƙungiyar da Lyon ta fara gasar ta bana ne a watan Janairu a wasan da ta kara da Lens. A kakar wasa ta bana ɗan wasa Dembele ya ci ƙwallo ɗaya ne kawai, yayin da a bara ya ci ƙwallaye 16 daga cikin wasanni 27.
Hasashen masana yanayi.
Hasashen masana yanayi a daren yau idan Allah ya kai mu, Karaye da ke nan Kano sai Gombe da kuma Jos da ke jihar Plateau duk za su kasance akan washewar sararin samaniya kan ma'aunin Celsius 14 da kuma 20. Kudancin ƙasar nan kuwa Nnewi da ke Anambra sai Ikot da ke Akwa Ibom da kuma Ijebu a can jihar Ogun duk za su kasance akan yanayin cida kan ma'aunin Celsius 21 da 24. Idan muka bar gida Najeriya kuwa, Tokyo da ke ƙasar Japan sai kuma Asmara da ke can Eritrea duk za su kasance akan washewar sararin samaniya kan ma'aunin Celsius 4 da kuma 8. To da haka ne muka so ƙarshen labaran, sai dai ga wasu daga cikin muhimman kanunsu. Kuncewa ƙungiyar ASUU ta janye yajin aikin watanni 9. 'Yan bindiga sun yi garkuwa da wani ɗan kasuwa a nan Kano. Jihar Kwara ta sanya dokar kulle sakamakon ɓallewar cutar corona karo na biyu. Daga ƙetare kuwa, shugaba Trump ya yi watsi da ƙudurin tallafin rage raɗaɗin corona. Tokar maganin mu a yau na cewa babbar riga ba kuɗi kaya ce. A madadin sashen labarai da lamarin yau da kullum na mita 93.1, sai Kwalawale Omoni da ya tace labaran, zina da Miftahu Garba, Abdulmuna Abubakar Tsanya, har ma da Kamaluddin Muhammad suka dafa da fassara. Abba Dauda Abba ya sada da kuni da na karanta, Jamila Siyuji Adam nake cewa a tara da mu da ƙarfe 1, akwai labarai amma daga fagen siyasa.